Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ibrahim Bello gwamnan Dala, kai kowa naka ne mun lura, ba mai korafi akan mulkinka gaskiya. Ibrahim Bello gwamnan Dala mai gaskiya.
Me zai gagara?
Ai daddy, ka san har yanzu ban gama selecting wa zan aura bane a cikin.
Ta ina za ka selecting? Wawa, ka zama sha-sha-sha. Ka zo daddy daddy. Ko kunya baka ji. How old are you now?
Sorry.
Sa'o'inka suna da masters, Habu yanzu PhD ne da shi. Shine shugaban likitocin wannan jihar Dawanau. Amma ka kai ka tsaya kana shiririta sa'anka.
Sorry daddy. Yanzu dai wani ɗan damuwa ne haka.
Kai kana rabo da damuwa ne? Sakare kawai.
Daddy, dama mun gama magana da works commissioner ne. Akwai kwangilar da nake so a bamu dan samu wani abu haka. Domin gama magana da shi ya insisting gaskiya ba zai iya yin wani abu ba tare da ka sani ba, kuma dole takardun za su zo gabanka for approval. Za kuma ka binciki wannan kamfani ne ko suwa aka ba wannan
Kai dakata. Kai ka san da wa kake magana? Kai kana da hankali kuwa? Dakata ka ji, dakata ka ɗauke ni as daddy yanzu anan. Ka ɗauke ni a matsayin gwamna.
Daddy, a gida muke magana.
A gida muke magana, zan sa maka hannu kamar mahaifinka ne ni?
A ina I want
Kai look, Am I not your father? Ina magana kana magana? Nonsense.
Sorry daddy.
Zan zabga maka mari.
Sorry daddy.
Ka je kana ne wani kai yanzu kai kan da Allah, get out of my sight. Ka tashi.
Daddy, to
I don't want you to talk again. Tashi ka bani guri.
Magana kwangilan.
Kwangilan me? Da ka ce tashi ka bani waje. In ka sake buɗan baki kai magana zan dalla maka mari. Dalla tashi ka bani guri.
Wallahi duk yanda aka yi an haɗa ni da daddy. Yau an mari na yi. Yau an mari na yi. Wallahi I will cause problem for this family. If this continues, wallahi, wallahi ba za a zauna lafiya a nan gidan ba.
Takawa, na ga baka ci abincin nan ba. Ya na ga baka ci ba? Kai, wallahi baka ci ba. Baka ci ba. Me yasa baka ci ba takawa? Ba takawa, ka yi shiru ina ta magana.
Na ci mana tangaran, na ci abinci, na ƙoshi ne.
Kana kallo abin da kake so ne fa, alkubus ne fa na tsayawa mai kudandan na ce sai an yi maka yau. Ni na yi miyan ma fa da kaina baka ji ta yi daɗi ba ma.
Da yi mana Fulani, na ci abincin nan sosai. Na ƙoshi ne shi yasa.
Takawa, guda biyu fa ka ci, kuma ka gan shi fa.
Ta aikin san cikin nawa ne. Ba wani ɗiban abinci yake yanzu ba.
A'a wallahi. Na san me yake ɗiba ai. Da ne maka kunun gyaɗa ai za ka haɗu ka sha. Bari in baka da hannuna. Wataƙila ina gadon ban baka bane, na saba baka shi yasa ka ce ba za ka iya ci ba. Haba, ni na san dama dan ban baka bane shi yasa baka ci ba.
To, Allah ya miki albarka.
Gashi ka cinye, ka ce da ka ƙoshi.
To ai kin san ke ɗin ci ba a cewa komai.
Takawa. To in kama ruwa? Ko wannan furar za ka sha?
A ba ni ruwan ma in sha kawai.
Ruwa? Wayyo Allah.
Ai cikin ya cika sosai.
Takawa, miƙo kof da in zuba maka. La ilaha illallah, ka san na yi bari me yasa kullum na zo gaba ka sai jikina ya ta karkarwa.
Soyayya kenan.
Soyayya a kwarjini ne na fada, ina gani ya kake bin ka fara mun kwarjini.
Tasirin soyayya ba kwarjinin fada ba.
A'a ba. Na ɗauka ai kwarjini ne. An ce wasu yara sun zo gaishe ka ranar sun faɗi sun kasa gaishe ka.
To wannan su ne kwarjinin fada.
A wannan su ne kwarjinin fada? Wannan soyayya ce? Na son ka takawa. Oyo, taka, kaga wani shiri ne yanzu ƙarfe nawa? To wani shiri ne Ƙarfe akwai wani shiri da ake yi, mata da rayuwa. Ina son wallahi ka ji shirin nan kullum. Ina son ka ji shi. Tattauna ake akan irin ishu ɗin nan na mata, matsaloli da waye. Bari mu ga ƙarfe na yanzu. Ƙarfe 7 da 'yan wasu abubuwa dai. Na san yanzu ma lokaci yayi. Dama shi sa na daidaici lokacin da na ce bari in zo in kunna takawa.
A gidan rediyo kenan?
Eh, gidan rediyon nan lokacin da aka yi gayyace kama baka kasan nan.
To ai ke na san ki ne da son rediyo.
A'a, ko shi FM. Eh, ga shi wannan shirin ina ganin za su fara ma. Shiri ne na mata.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri namu na mata da rayuwa. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta mai albarka, tashar Akushi FM mita 49.6 da ke unguwar Sheshe cikin birnin Dala. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri, mukan ɗauko maudu'ai daban-daban domin mu tattauna na matsalolin mata da suke fuskanta a wannan rayuwa. Wannan shiri namu wannan satin za mu yi hange ne akan matsalolin da mata suke fuskanta na zamantakewar gidajensu. Matsalar dai ita ce mata suna ta kokawa akan idan sun zauna a cikin gida, sun yi kwalliya, sun shirya wa mai gida abinci, kuma idan ya dawo ba sa samun zaman hira da shi. To me yake kawo wannan matsala? A'a, mijinka shine abokin hirarka, to mazajen ba su samu zama da su balantana su fuskanci matsalar su. To a wannan sati za mu tattauna ne mu ji ta ina matsalar take kuma ya za a yi a magance ta. Za ku iya shigowa a wannan shirin namu kai tsaye ta lambar wayoyi kamar haka: 00112267. Wannan ita ce lambar da za ku kira mu domin mu ji matsalolinku ko kuma mu ji ta ya za a magance wannan matsaloli. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Yawa, kuna magana da Bakar Sani daga garin Kura.
To, na garin Kura.
Lafiya kalau muke.
To, ka ji maudu'in mu, wace gudunmawa za ka ba mu?
To gaskiya akwai gudunmawa da yawa da ya kamata na bayar a cikin wannan maudu'i da kuka ɗauka. Musamman batu da kuke magana akan me yake sawa maza ba sa zama da matansu su tattauna, maimakon hakan sai su tafi ga majalisa. To dalilan suna da yawa, amma a gurguje saboda yanayin lokaci, babban abin da nake ga yake janyo wannan, za ta iya yiwa ita matar bata iya hira ba, bata iya yanda za ta bi ta ja hankalin miji ba ta riƙe. Kin san shi namiji kullum yana so a zo mai da abubuwa sababbi, yana so ma ya fitan ko akwai wani abu da zai je a majalisa ko kallon bal, amma bai ma san lokaci ya kure ba. Kin ga wannan yana daga cikin babban abin da yake janyowa.
Gaskiya ne.
Ya kamata mata su iya yanda za su riƙe mijinsu, su ɗauke mai lokaci. Sannan kuma wasu matan kuma alal hakika, to ban san dai ya zan faɗi kalmar ba kar nauyi, zan iya cewa ƙazamai ne.
Gaskiya ne.
In dai kalmar ba ta nauyi ba, to gaskiya wasu matan ba su da tsafta. Za ki ga miji ya zauna a gida wajen matarsa, can ba tsafta, abubuwa, ita kanta bata iya gyara jikinta yadda ya kamata ba. To kin ga ba lalle ya iya ba da lokaci ya zauna tare da ita ba. Wannan shi ma wani babban dalili ne da zai sa kowane namiji ya iya tafiya ya bar wajen matarsa.
To To da wannan dai muna godiya saboda lokaci, akwai masu bibiya da yawa.
Kin ga wannan To shikenan, na gode, da fatan kuma matan za su gyara domin su ci gaba da riƙe mazajensu a gida ba tare da suna tafiya zuwa ga majalisa ba.
To mun gode sosai.
To ku tashi lafiya, ina muku fatan alkhairi.
To mata, ƙalubale gare mu, mu mata, yana da kyau mu ci gaba da kula da yadda za mu riƙa jan hankulan mazajenmu domin a ci gaba da zaman hira. Shine abokin hirarki, in matsala gare ki shi zaki gaya wai baki shawarar ya zaki magance wannan matsala taki. Bari mu je layi na gaba. To masu sauraro, wannan layin da ya katse, kafin mu samu wani layin kuna sauraron tashar Akushi mita 49.6 da ke unguwar Sheshi. To ga wani layin ma.
Hello, salamu alaikum.
Amin alaiki salamu. Da wa muke magana?
Muna magana da Khadija daga unguwar Fagge.
To Malama Khadija, na ji daɗi da shigowarki wannan shiri domin shiri ne na mata. Kin ji maudu'in namu, wata gudunmawa zaki ba mu?
Gaskiya abin da zan iya cewa shine mata, wannan matsala ana samu daga mata ne, ba daga mazan ba ne.
To.
Saboda mazajen su duk abin da an ce abin da kai wa mijinka da abin da ka raine shi da shi zai tashi.
Gaskiya ne.
To wasu matan ba su da wannan kyakkyawar ɗabi'ar da za su kula da mijin gaskiya.
Yawancin laifin mata ne ba maza ba, na ganin laifin maza ne.
To ina mafita ko ina shawara?
Gaskiya abin da zan iya cewa shawara, mata su daina su gyara, su kuma mazan waɗanda ake wa haka su dinga yin haƙuri sai su ja matan a jikinsu.
To mun gode da wannan gudunmawa taki.
Na gode.
To masu sauraro, kuna ta jin mu dai muna kawo, mun samu namiji mun samu mace. Ga kuma lokaci zai mana halinsa, duka duka a nan zamanin da tabarmar wannan shiri sai wani satin idan Allah ya kai mu. A madadin jagoran tasha Malam Bawa Ƙofar Dawanau, sai wadda ta sada ni da ku Sadiya Zubairu Dan Dinshe, sai ni taku da na gabatar muku da wannan shiri Batulu Goje, nake muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa.
To, takawa kaji ba, yau ka ji shirin akan abin da suka yi.
Gaskiya.
Shirin da daɗi fa.
A ba da.
Saboda ana tattauna matsalolin mata kuma suna ƙoƙari. Kai me ke janyowa taka?
Ina ganin ai ga masu saurare nan ma suna ta jawabi a kai. Suna faɗin albarkacin bakin sa kai. Kana ji ka san yawanci abin da yake sawa mazaje suke fita ai rashin samun kulawa daga matayen nasu ne. Dole su fita su je wajen abokai su zauna.
Su ba su kula? Takawa ya aboki zai baka kulawa.
Ba wai kulawa ba, in ka rasa dama sai ka je hagu ai. Shine.
Ni dai kamar dai kai kenan da kake makalewa a fada.
A'a, garin ai kina samun lokaci. Kulawa dai ke dai sai dai godiya. Sai dai ki ba wasu labari.
Za ka yi bacci ne takawa ko kuma na san kana koma baccin safe. Za ka koma ɗin ne ko a shirya kawai fadan za ka fita?
Ina sai na ɗan huta in ƙara baki wani lokacin ma.
Bari in ɗauko abu a cikin me da kayan abincin nan. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Na tangaran amanar tangaran.
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarkin.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya ba mai korafi akan mulkinka.
Son of Gwamna, son of Gwamna, Salim, Salim.
Ya ake ciki?
Ya gida?
Lafiya lau.
Kaga wannan cikin din ya kamata ka rage cin kazan nan fa, magana ta gaskiya. Saboda kaga ɗan deputy gwamna, kaga matsalar da ya samu. Irin kayan da yake yawan sha, irin
Gwamnatin nan ba abin ba wani irin jin daɗi da wannan ba. Ƙyale ne ci ji daɗi na.
Wallahi tallahi ya gida.
Ba dai zan baka ba.
Ka san ya sai dai ka sa a yi mun take away.
Kakka zuban min da drink din.
Ok to, za ka matsa ma da shi gefe da. Yawwa.
Ya ake ciki?
Kai.
Ya abubuwan mu suna tafiya?
Gaskiya zan fito in gaya ma Salim. Wallahi akwai matsala maganar zancen kuɗin nan. Kwata-kwata kuɗi ba za su
Me gwamna ya ce?
Kaga yadda ya mun kuwa?
Je wannan, je plate ɗin nan.
Okay.
Ka ji matsala ta, zai shi kayan da spoon kuma.
Sorry, ya faɗo ne. Kana ji na dai hankali na ne a tashi.
Are you okay kuwa?
Yes.
Kana barar da abubuwa?
Yes.
To, ina jin ka.
Yesterday mun zauna da mai girma gwamna. Magana da yi mun.
Na ga sanda ka shiga a wurinsa.
Kana na a time din.
Na ruwanka, but I saw you.
Okay. Kana ji? Mai girma gwamna Yi min magana zancen kada in ƙara min magana zancen kuɗin nan da ka nema. Wallahi ya ce zan bar gidan. A matsayina na personal assistant akwai matsala.
A matsayinka na personal assistant ka gaza. You have failed.
Why?
PA, you have failed. Baka san aikinka ba.
Ya za ka ce na
Go and look at your mates wanda suke su ma PAs ne na gwamna.
Haka ne.
Go to other state and see how they are.
Ni akwai wata hanya da na biyo mana. Magana ta gaskiya, magana kuɗi, gwamna ya ce naira 1, only one kobo, ba zai signing ba. To kaga akwai matsala a ciki. Ni abin da nake so.
This is where you are going to come in. Nan ne za ka shigo da dabarunka na PA da criminals abubuwanka. Kai diyan na gaya ma da last time ko su gine ce ka gani mana.
Na gaya maka ban magana zancen su gine ta.
Ba fa shi zai releasing kuɗi ba.
Na sani yanzu ka san fa hukunci wanda aka kama shi da signing.
Ba abin da zai faru, I will bail you out.
Gaskiya ba zan iya ba.
To ya batun kwangila, me ake ciki da ita?
Maganar kwangila?
Eh.
Neman maganar zancen kuɗi, ballantana maganar zancen kwangila, ni da abin da nake so da kai.
Kawai dai kai matsoraci ne.
A'a, a matsayinka.
Haba PA.
A matsayinka.
Haba PA, ni ban sanya aka yi daddy ma ya je ya ɗauko wannan incompetent mutum a matsayin PA ba.
Ni ɗin kake ga haka?
You are incompetent.
To bara ka ji.
PA, you are useless. Let me tell you the truth.
A magana mata kai ga haka, ni da ina son ba in bi ma wata hanya da ya kamata a matsayin.
To ina jin ka, wacce hanya ce?
Ni kaga yawanci kwamishinonin nan dole in suna so su ga gwamna dole sai sun biyo ta guri na.
Wajibi.
Ka sani. To amma abin da nake so da kai yanzu, commissioner of works ya kamata ka nema kawai ka ce kawai za ka shigo da za ka turo da proposal ɗinka.
Already ina magana da commissioner of works, even though shi ma yana so ya bani problem.
Ba zai baka.
Because ne, no.
Ba zai baka ba.
Why are you stopping me?
Ai zan je liman da magana.
Na yi masa magana already akan wata kwangila da nake so mu haɗa kai da ba ma ka san da magana ba da Hamid a bamu. Na ma samu daddy a cikin gida ne masa magana.
Yaya bro?
Hamman mari na yi.
Eh?
Mari na yi fatattake ne ya kore.
Saboda Allah gwamna ya taɓa ka.
To ai shi ne kai yanzu kana kawo maganar wai works commissioner. Shi ma is another useless human being. Ba shi da amfani.
To ba sai mun yi kiman wannan mu sai mu sa in aka zo canjin kwamishinoni.
Kawai zan iya gwamna fa yana magana zai canje canjen kwamishinoni.
Ka gani Shi kenan zan iya gaya masa ba da matsala saboda kaga Education ma yanzu.
Zai ɗan yi girgiza.
Ka na education magana zancen ai tan kai na so a sa a ba wannan a rubuta sunanka a kan kwangilan nan.
Kai nake irin abin da nake koya maka
Yau to amma magana kuɗi, to amma magana kuɗi ni ka daina sana cikin magana kuɗi, magana ta gaskiya.
Maganar gwamnati ko ai maganar kuɗi ce. Dole maganar kuɗi ake, za ka yi ta wani biyayya biyayya a gwamna ya aike ka nan ka Dole ka san yadda aka samu kuɗi.
Kujerar nan ta wata PA Ina ji da ita saboda wallahi ana samun matsala da yanzu zaka ji musamman yan jaridan nan, wallahi abu yana faruwa a state ɗin nan, yan jaridan nan wallahi za su zo kuma wallahi za a samu matsala, a ce an samu matsala tsakanin gwamna da PA na me, saboda an samu PA da matsalar sa dan gwamna a cikin wani yanayi na abu na rashin gaskiya, ka gani sunana zai ɓaci.
Wait, in dai magana media ne ka manta da wannan, ina da mutane yan media influencers wannan abubuwan su are very persuading kuma yana tafiya.
Ka ce me? Yan media, ana maganar yan jarida na gaske. Ka san fa akwai wani babban dan jarida a garin nan fa in yi magana fa program ɗin sama ana fara magana ko me ake mutane suna tsaya suna listening ba. Ana ma magana yan jarida na gaskiya masu yin aiki dan Allah, in wani abin ya zo ko menene ba ba sa jin tsoro, duk abin da ya zo na gaba na gaskiya wallahi sai sun saki labarin nan. Ana magana yan jarida na gaskiya, kana magana yan TikTok da wayansu yan social media, ba da ni ba.
Yan TikTok mutane na ne ba.
Yau ai dama ko Allah na tabbatar da ka riga ka saba, kuna saba haɗuwa da su a waje a ina ne, ni ba zan iya wannan abu ba.
Mama, ina da mutane su mama su anti.
A gaskiya to ka je ma akwai anti TikTok tana nan, ni ba za ka haɗa ni da abin da zai sa ni da rigima ba.
To su yanzu yan rediyon bayan da za a yi mu shigo da su, su ma mu ba su wani
Sam wallahi ba zai yiwu ba. Ka san
Ba sa karɓar abubuwa irin
Gaskiya akwai matsala.
su yan jaridan na rediyo ba sa karɓar abubuwa.
Na gaskiyar Na gaskiyar ba brown envelope. In gaya ma gaskiya, in ka sani ka sani, in baka sani ba ni dai wannan hanyar da na gaya maka yanzu, in ka je gurin commissioner of works in ya ƙi yarda to ka ce masa wallahi ka kira masa ka ce wallahi ka ji ana magana zancen sunan listinsa zai biyo wanda gwamna zai cire.
Na faɗa ma na je ya ƙi yadda yana magana.
Ni kuma na san irin maganar zan masa. Kana kai ma takarda approving.
Akwai damuwa.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Maganin abari kar da ma a somawa. Gaisuwa ga Sarkin Dala. Jiniya ga gwamna, tambari ga sarki.